بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 20 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2025, za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na al'usulu thalatha, asali guda uku. A yau za mu tashi a mas'ala ta huɗu, wanda malam ya ce wanda ya wajaba akan kowannen musulmi ya san su. Malam ya ce arrabi'a, ta huɗu, as-sabru ala al'adha fihi, haƙuri, yin haƙuri cikin abin da yake na cutarwa, akan abin da yake na cutarwa a cikin shi. Bi ma'ana yin haƙuri wajen yaɗa ilimi, wajen da'awa. Matsala ta farko malam ya ce shine al'ilmu, mun riga mun wuce ta. Sai matsala ta biyu malam ya gaya mana ita ce me? Ad-da'watu ilaihi. Afwan, mas'ala ta biyu ce al'amalu bihi. Bi ma'ana mutum yayi aiki da ilimin da ya sani. Idan Allah ya baka ilimin wani abu na addini to kai aiki da shi, wannan wajibi ne. Shi mas'ala ta uku shine ad-da'watu ilaihi, shine kira zuwa ga wannan ilimi. To a nan mas'ala ta huɗu ta ƙarshe wacce malam ya ce ya wajaba akan kowane musulmi ya santa shine as-sabru 'ala al-adha fihi, yin haƙuri wajen abin da yake na da'awa na ilimi. To mai sharhi yake cewa qauluhu, bi ma'ana faɗin mawallafi, as-sabru 'ala al-adha fihi, ai as-sabru shine malam a nan zai gaya mana menene me ake nufi da haƙuri. Shi ne as-sabru habsun nafs ala ta'ati Allah wa habsuha an ma'siyati Allah wa habsuha an at-tasakhut min aqdari Allah, wa yahbasu an-nafs an at-tasakhut wat-tadajjur wal malal. Anan malam yana gaya mana menene haƙuri. Malam yake cewa as-sabru habsun nafs ala ta'ati Allah, bi ma'ana mutum ya katange kanshi, katange rai wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana mutum ya tsayi tsayin daka wajen ya ga ya bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me? Dole sai mutum ya yi haƙuri, musamman wajen ibadoji. To za ga dole sai ka yi haƙuri. Idan ka tuna lokacin sanyi, za ka ga kana cikin bargo, za ka ji an kiran sallah, za ka zo za ka ɗauki ruwan sanyi kai alwala, ka taho masallaci iska tana kaɗa ka, haka za ka zo kai sallah ka ƙara komawa gida. Wannan idan mutum bai haƙuri ba wajen bautan Allah, haka kenan mutum ba zai zo masallaci ba. To yana daga cikin ma'anan haƙuri shine mutum ya katange kanshi Ya tsare ta akan lallai sai ta bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam cewa habsuha an ma'siyatillahi azza wa jalla, da kuma tsare kai wajen hana ta ta saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me za mu ga rai tana kira zuwa ga saban Allah. Allah yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Zamu ga rai tana yawan mai umartan mutum akan ya saba wa Allah, ya aikata abu kaza, musamman ayyuka na laifi. Kamar yadda hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa an katange aljanna na daga abin da yake rai ba ta so ne, amma ita wuta an katange ta da abin da yake na sha'awa sha'awa ne. Hufatil jannatu bil makarih wa hufatin nar bil shahawat. Bi ma'ana ita aljanna an katange ta, za ka ga aiki ne na alkhairi, amma za ka ga ranka tana nauyi, za ka dinga samun kasala wajen ka zo ka aikata wannan abu na alkhairi. Za ka dinga jin me kasala wajen aikata ayyuka na alkhairi. Amma kuma idan aka ce abu ne na saban Allah, za ka ga ranka tana ta umarta ka, har ma wani nishaɗi za ka ji kana samu akan za ka je ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ita aljanna an katange ta na daga abin da yake abubuwan da rai ba ta so. Ita kuma wuta an katange ta na daga abin da yake na sha'awa sha'awa ne. To malam yake cewa nau'in haƙuri na uku shine wa habsuhu an tasakhut min aqdarillah, da kuma katange kai kada a batta ta dinga yin fishi na daga abin da yake abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara, na rashin lafiya ne, na rashin wanda kake so ne, na rashin dukiya ne, da gashi nan dai nau'ika nau'ika na jarabawa na rayuwa da bawa zai samu kansa a ciki. To ba a so ka dinga fushi na daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka da shi, abin da aka jaraba ka na daga abin da yake na kaddara Allah subhanahu wa ta'ala. To malam yake cewa fa yahbasu an-nafs an at-tasakhut wad-darj wad-dajar wat-tadarruj wat-tadajjar wal-malal. Malam yake cewa sai mutum ya katange kanshi na daga abin da yake na fishi ne, ya kasance mutum kada ya fishi na daga kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ya kasance ya gajiya. Malam yake cewa yakunu da'iman nashitan fi da'wati ila dinillahi wa in udhi. Ana so mai da'awa ya kasance a ko da yaushe yana cikin nishaɗi wajen kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wajen yaɗa da'awa, wajen yaɗa ilimi, ko da a ce an cutar da shi. Malaki cewa li anna adhiyata ad-da'in ila alkhair min tabi'ati al-bashar illa man hada Allah. Malam yake cewa saboda cutar da masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, cutar da malamai, cutar da masu da'awa zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, cutar da masu da'awa zuwa ga wani abu na alkhairi, wani ya daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam, sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Qala Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki yake ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yake gaya mishi, yake cewa wala qad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, haƙiƙa an ƙaryata annabawan da suka gabace ka, sai suka yi me? Allah ya ce sai suka yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka yi musu. Annabin Allah ya zo yana kiran mutanensa zuwa ga tauhidi aka ɗaita Allah. To mutanen annabawa da yawa an ƙaryata su, amma me Allah ce? Fasabaru ala ma kudhibu, sai suka yi haƙuri a bisa ƙaryatawar da aka yi musu. Anan Allah ce wa udhu hatta atahum nasruna, kuma an cutar da su, an cutar da su har sai da nasaran mu ta zo musu. Kuma kenan a nan annabawa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana ba mu labari akan cewa an ƙaryata su, An cutar da su nau'ika na cutarwa kala-kala, amma me sai suka yi haƙuri. A nan Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan me ya kasance shi ma mai haƙuri. Wannan ba abun wannan cutarwar da yake fuskanta ba kan shi farau ba, a'a, annabawan da suka gabace shi su ma an ƙaryata su kuma an cutar da su har sai da nasaran Allah subhanahu wa ta'ala ta zo ta same su. To shine malam yake cewa kullama qawiyatul adhiyatu qarban nasr. Duk sa'ilin da cutar wannan ta riga ta yi tsanani, sawa'un annabawan Allah ne, annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mai da'awa ne zuwa ga addinin Allah, ya kasance ana cutar da shi, cutarwa ta riga ta tsananta, ta yi tsanani, to nasara tana nan kurkusa. Nasara me? Tana nan kurkusa. Ala inna nasrallahi qarib. Ala inna nasrallahi qarib. Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, shin kuna tsammani ne za ku shiga aljanna abinda ya sami waɗanda kwatankwacin abinda ya samu waɗanda suka gabace ku bai zo ya same ku ba? An jarabce su da me? Da yunwa da cuta, sannan kuma an girgiza su. An me? An girgiza su, bi ma'ana Allah ya jarabce su jarabawa kala-kala, har manzon Allah da waɗanda suka yi imani tare da shi zaka suna me? Suna faɗin me? Mata nasrullah, wai yaushe ne nasaran Allah za ta zo, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Shine Allah yake ce musu ala inna nasrullahi qarib, saurara, lallai tabbas nasaran Allah tana kurkusa. To saboda haka duk sa'ilin da mai da'awa aka cutar da shi, cutarwa ta riga ta tsananta har yake tsammanin babu wata mafita, to lallai nasaran Allah tana nan a kurkusa. To shine malam yake cewa walaysa an-nasru mukhtassan bi an yansura al-insan bi an yunsara وليس النصر مختصا بأن ينصر الإنسان في حياته ويرى أثر دعوته قد تحقق. Malam yake cewa nasara ba wai ta keɓanta ba ne, nasaran mutum, nasaran mai da'awa ba wai ta keɓanta ba ne a cikin rayuwar shi yayin da yake raye a duniya a bayan ƙasa. Ya ga tasirin da'awar shi ya riga ya tabbata. Malam yake cewa balin nasru yakunu walau ba'da mautihi. A'a, nasaran ma za ta iya kasancewa ko da a ce bayan rayuwar shi, ko da a ce me bayan ya riga ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bi an yaj'ala Allah fi qulubil khalqi qabulan lima da'a ilayhi wa akhdhan bihi wa tamassukan bihi, fa inna hadha yu'tabaru nasran li hadha ad-da'iyah wa in kana mayyita. Anan malam yake gaya mana, yake cewa ko da a ce bayan mutuwar shi sai Allah subhanahu wataala ya sanya zukatan mutane si karɓi abin da ya kira zuwa gare shi yayin da yake raye, kuma su riko da shi, su ɗauke shi, su riko da shi, amma mai bayan ya riga ya mutu sai Allah ya sanya mishi karɓuwa a zukatan mutane. Abin da yake kira zuwa gare shi na tauhidi, na addinin Allah, na tsaida haddodin Allah, na a kiyaye iyakokin Allah. To sai bayan rasuwar shi sai kaga Allah ya sanya mishi karɓuwa a zukatan mutane. Allah me ya sanya mishi karɓuwa a zukatan mutane, sannan mutane sun yi riko da wannan abun da yake kira zuwa gare shi. To wannan shi ma me ana lissafa a cikin wannan da'awar ta riga ta yi nasara. Wanda wannan a mafi kurkusa za mu ga malamanmu waɗanda Allah ya karɓi rayuwansu, za ka ga da'awansu ma ta fi yaɗuwa, sun fi samun karɓuwa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya karɓi rayuwansu. Idan muka ɗauki Malam Jafar, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma, za mu ga lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da'awan shi ta bi ma'ana ya fi samun ƙabuli a zukatan mutane. Duk da a lokacin da yake rayan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi ƙabuli, karɓuwa a zukatan mutane.
Amma kuma yadda da'awar tashi, yadda sunna, riko da sunna zuwa ga tauhidin Allah wanda yake kira zuwa gare shi ya samu gagarumar karɓuwa sosai bayan komawar shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma sauran malamai za ka gani bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga da'awan tasu Allah ya sanya musu karɓuwa a zukatan mutane, mutane kuma sun gane me suke kira zuwa gare shi. Wannan kuma me al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yana ba wanda ya ga dama, wanda ya so. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl azim. To malam yake cewa fa'ala da'iya an yakuna sabiran ala da'watihi mustamirran fiha. Yana da kyau, ya wajaba akan mai da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai haƙuri ne cikin abin da yake kira zuwa gare shi na da'awa, kuma ya ci gaba da da'awa, kada ya ce zai tsaya saboda wani ƙalubale da yake fuskanta. To shine ma yake ta sabiran ala ma yad'u ilaihi min dinillah, ya kasance mai haƙuri ne zuwa ga abin da yake kira zuwa gare shi na addinin Allah. Sabiran ala ma ya'taridu da'awata, kuma ya kasance mai haƙuri wajen abin da zai bujurowa da'awar shi na ƙage da za wa da'awar shi, a ce ya zo yana so ya gurɓata addinin mutane, na ƙage da za a yi mishi, za a yi wa da'awar shi, a ce yana kira zuwa ga a bujire wa iyaye, a za a ce da da'awar shi a'a yana kafirta mutane, bi ma'ana da irin nau'ika nau'ika, ko kuma ma misali a haɗa shi da hukumomi su hana shi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ya faru da yawa daga cikin magabata, wanda idan ka ɗauki Ibnu Taymiyyah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahma, ko kuma gabanin shi idan ka ɗauki Imamu Ahmad bin Hanbal, shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu rahma. Lokacin da wannan jarabawa ta fitina da ta faru akan cewa na da'awan cewa Alƙur'ani halitta ce ba zancen Allah ba ne, bi ma'ana ba sifa ba ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani halitta ne, wanda an jarrabi malamai da yawa daga cikin a cikin wannan fitina, wanda shi Imam Ahmad ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, ya kasance bai ba da kai ba, a'a ya jajirce akan cewa Alƙur'ani zancen Allah ne ba halitta ba ne ba. Alƙur'ani zancen Allah ne ba halitta ba ne ba. Wanda har wannan ta kai aka ɗaure shi a kurkuku, aka dinga yi mishi bulala, aka cutar da shi. To shine a cikin wannan kurkuku wani ɓarawo wanda shi ma an kama shi, to sai ya zo ya dinga ba wa Imamu Ahmad haƙuri, Imamu Ahmad bin Hanbal haƙuri akan cewa ni ga, sai zai dinga ga mishi ni ga ni akan an kawo ni nan na yi haƙuri, wanda kuma ina kan me, ina kan ba daidai ba, akan ba daidai ba, kai kuma da kake kan gaskiya kai ya cancanta kai haƙuri. To lalle wannan yayi tasiri ga Imamu Ahmad, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahma gabaki ɗaya. Haka na shi ma Imamu Ibn Taymiyyah, Allah ya mishi rahma, an kulle shi, an mishi sharri, babu irin cutar da ba a yi mishi ba, an haɗa shi da shugabanni sun hana shi karantarwa, wace hakai haka ta ƙarshen rayuwar shi a cikin kurkuku ya mutu. Saboda me? Yana kira zuwa ga abautatawa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya kaɗaita Allah, ai kuma riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yaƙi na daga abin da yake na bid'a ne, na da abun da aka gurɓata addini da shi, da yaƙi da da'awa, da yaƙi da abin da yake na bid'a ne, na daga abin da ya saba wa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai shi mai da'awa a koda yaushe zai fuskanci irin wannan da'awar shi za ta fuskanci mai irin waɗannan ƙalubale da yawa. Malam yake cewa sabiran ala ma ya'tariduhu min al'adha, sannan kuma ya zai yi haƙuri, ya kasance mai haƙuri na daga abin da zai bujuro mishi na cutarwa.
Za a zage shi, a ci mutuncin shi, ko kuma a dake shi, da dai nau'ika na cutarwa, ko a cutar da iyalan shi, ko a sare shi, a zuban mishi da jini. Dukkanin wannan mai da'awa zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan zai iya samun shi a wannan hanya ta farki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi malam yake cewa ya kasance mai haƙuri na daga abin da zai same shi na cutarwa. Malam yake cewa wa hahum rusulu ala salawatullahi wa salamuhu alaihi udhu bil qawli wal fi'li. Malam yake cewa ga kuma su ma manzannin Allah, tsamincin Allah ya tabbata a gare su, an cutar da su, an me an cutar da su ta hanyar magana, a ce maƙaryata ne, a ce a'a matsafa ne, a'a abin da suke wannan abin da aka sauko musu a ce me kalamai ne na boka, a ce ma ba su da hankali, ana gaya musu baƙaƙen maganganu, ana ƙaryata su, ko kuma bil fi'li a dake su, amma kashe su. Dukkanin wannan ya faru ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To shine a nan malam yake cewa qala Allah ta'ala kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Kamar haka ne babu kamar haka ne babu wani manzo, kamar haka ne babu wani wanda waɗanda suka gabace su wanda manzo ya zo musu sai sun ce da shi matsafi ne, sahirin bi ma'ana mai tsafi ne, ko kuma ba shi da hankali. Bi ma'ana mutanen Makka, mutanen da suka gabace su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana annabawan da suka zo wa al'ummomin da suka gabaci mutanen Makka, sai sun ce da annabawansu ai matsafi ne, a ko kuma a ce mishi me, ko kuma a ce mishi me, mahaukaci ne. Kalmomi na cutarwa, na tozarta za a dinga gaya musu. To shine Allah yake cewa wa qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Kamar haka ne muka sanya ga kowane annabi, muka sanya mishi abokan gaba, muka sanya mishi me abokanan gaba daga cikin masu laifi, masu miyagun laifi, daga cikin mujrimai. Kowane annabi yana da abokanan gaba. To haka shi ma mai da'awa zai kasance yana da abokanan gaba. Saboda haka annabawan Allah an cutar da su ta abin da yake na magana, an zubar da jinannakinsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin al'ummar Banu Isra'ila sun kasance suna kashe annabawan Allah. Allah ya ce wa yaqtul wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Ana Allah ce wa yaqtuluna an-nabi, suna kashe annabawa ba tare da wani haƙi ba. In ban manta ba, annabi Zakariya alaihi salam na ga zarto aka sa akan shi, aka dara shi, aka kashe shi. To sun kasance ‘yan ta'adda ne, akwai ‘yan ta'adda a cikinsu da yawa suna kashe annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun yi ba su ƙasa a gwiwa ba sai da suka nufi kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ina ga inda suke ne, to sai suka dinga raɗawa kansu akan me za su turo da wani ƙaton dutse daga sama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah subhanahu wataala ya mishi wahayi, ya sanar da shi abin da suke kimsawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya bar gurin.
Bi ma'ana da dai abubuwa da yawa waɗanda suka faru a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cutarwar Yahudawa. To saboda haka shi mai da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala a ko da yaushe za a cutar da shi da magana ne ko kuma a cutar da shi a jikin shi. To shine malam yake cewa walakin ala da'iya an yuqabila dhalika bis sabr. Sai dai ya wajaba akan mai da'awa ya fuskanci irin waɗannan ƙalubale da challenges da zai fuskanta akan wannan tafarki, akan wannan haya, akan wannan hanya, ya fuskanci wannan al'amari da me? Da haƙuri. To shi ma nake cewa wanzur ila qaulillahi azza wa jalla li rasuli, kai duba zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga manzansa sallallahu alaihi wasallama, inda Allah yake cewa inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Lallai haƙiƙa mu ne muka saukan maka da alqur'ani daki daki. Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallai haƙiƙa mu ne muka saukan maka da alqur'ani daki daki. To shine malam yake cewa a nan Allah ya ce mishi lallai mu ne muka saukan maka da alqur'ani daki daki. Malam yake cewa kana min almuntazar an yuqal fashkur ni'mata rabbika, walakinahu qala Allah, walakinahu azza wa jalla qala fasbir li hukmi rabbik. Abinda mai bawa zai yi tsammani shine ayar da za ta biyo bayan wannan ayar da Allah ya sha lalle mu ne muka saukan maka da alqur'ani daki daki, an a cewa manzon Allah ai ka gode wa ni'imar Ubangijinka, ka gode wa me? Ni'imar Ubangijinka a bisa mai wannan falala da Allah subhanahu wataala ya mishi. To sai dai Allah ya ce ayar da take biyo wannan shine Allah ce fasbir li hukmi rabbik, kayi haƙuri a bisa hukuncin Ubangijinka. Kalma ce ta haƙuri ta biyo baya, ba kalma ba ce ta godiya da ake umartar manzon Allah ya gode wa Allah a bisa wannan ni'ima. A'a, kalima ce ta haƙuri, umarni ne akan me yayi haƙuri. Allah ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri daga hukuncin Ubangijinka, abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya zartar. To shine malam yake cewa wa fi hadha isharatun ila anna kulla man qama bi hadha alquran fala budda an yanalahu ma yanaluhu mimma yahtaju ila sabri, ila sabrin. Malam yake cewa wannan wata manuniya ce, wannan abun nuni ne akan cewa dukkanin wanda zai tsayi da wannan alqur'ani, zai tsaya wajen riko da wannan alqur'ani, zai kira zuwa ga wannan alqur'ani, to fa babu makawa sai abu wani abu abubuwa sun same shi, babu makawa sai ya gamu da challenges, babu makawa sai ya gamu da ƙalubale na da abin da yake buƙatuwa zuwa a ce ya yi haƙuri. A'a, ba zai ci bulis ba, dole sai ya samu ƙalubale wanda dolen shi sai yana buƙatuwa mai zuwa ga ya kasance mai haƙuri, ya kasance ya yi haƙuri. To shi ne malam yake cewa wanzur ila halin nabi sallallahu alaihi wasallama hina darabahu qaumuhu fa admauhu wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Malam yake cewa ka duba ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu kanshi a ciki yayin da mutanen shi suka dake shi, suka zuban mishi da jini, yana mai shafe jini a fuskar shi, yana mai gogewa, yana mai cewa ya Ubangiji, yana addu'a, yana cewa ya Ubangiji ka gafarta mutane na, domin sun kasance ba su sani ba, domin mai tabbas ba su sani ba. Ka duba ga haƙuri na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai yi haƙuri a ce akan me Allah ya halaka su ba. Wannan idan muka duba yayin da Quraisha a garin Makka suka takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tafi zuwa Ta'ifa, wata ko za su karɓi addinin Allah, su ba shi kariya, su ƙarfafi da awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ya je me suka yi? Shi ne suka sa wawayen cikinsu da mahaukata da yara ƙananu suna jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dutse.
Da duwatsu suna jifan shi sallallahu alaihi wasallama har suka ji mishi ciwo sallallahu alaihi wasallama. To a nan lokaci Allah ya aiko da mala'ikan Jibrilu, tare da shi akwai mala'ikan mai wanda aka wakilta shi da al'amarin duwatsu. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka umarce ni, in kana so ka umarce ni in ɗauki waɗancan manya-manyan duwatsu al'akhshabai, bi ma'ana ya wurga su a mutanen Ta'ifa, Allah ya halakar da su a lokacin gabaki ɗaya. To me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Me manzon Allah ya faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karɓi wannan tayi ba. A'a, cewa yayi. Me yace? Cewa yana fata Allah subhanahu wa ta'ala ya fito daga tsatsansu waɗanda za su bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala ba sa shirka da shi da komai. Shi ne yake addu'a ke cewa Allahumma ighfir li ummi, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Yana roƙa musu gafara. To yana fata Allah ya fitar da waɗansu daga cikin tsatsansu, sawa'un ƴaƴansu ne, sawa'un jikokinsu ne, idan waɗannan ba su karɓi imani ba, ba su karɓi addinin musulunci ba, to yana fata Allah ya fito ya samar da waɗansu daga cikin iyalansu ko kuma jikokinsu waɗanda za su ɗaukaka addinin Allah, za su imani da addinin Allah, su kuma su ƙarfafa addinin musulunci. Hakan idan muka duba zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, wani irin cutarwa ne ba a mishi ba. An ce mawaƙi ne, an ce mahaukaci ne, ba irin baƙaƙen maganganu da ba su mishi ba. Har sai da ta kai ta kawo suka ɗauko tumbi na raƙumi da aka yanka suka zo suka sa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda da'awa addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fuskanci me? Hisar, shine aka daina mu'amala da su, aka sa musu takunkumi. Hatta kai ta kawo suna cin ganyayyaki. To ba irin cutar da ba a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda fa shine yafi kowa karamci, yafi kowa iya da'awa, yafi kowa daɗin zance, yafi kowa sauƙin hali, yafi kowa haƙuri, yafi kowa daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin halittun Allah da yayi babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Shine annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallama, kuma shine cikamakin annabawa, kuma shine shugaban manzanni. Amma me ba irin ƙalubale da bai fuskanta ba. Shine Allah yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Hakan idan muka duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ma ba irin ƙalubale da bai fuskanta ba daga banu Isra'ila, ba irin ƙalubale da taurin kai da kangarewa da cutarwa da bai fuskanta ba. Haka annabi Isa alaihi salam har suka yi ƙoƙarin su kashe shi, Allah subhanahu wa ta'ala me ya ɗaga shi zuwa sama. Dukkanin annabawan Allah idan ka duba za ka ga sun fuskanci wannan ƙalubale a rayuwa, a harka wannan ta da'awa, ta kira zuwa ga addinin Allah. To ina kai da ba za ka yi haƙuri ba, wanda wataƙila ba za ka fuskanci abin da suka fuskanta ba, ba za ka taɓa fuskanta abin da suka fuskanta ba na cutarwa. Saboda haka wajibi ne to shi ma nake shafa ala da'iya ay yakuna sabiran muhtasiba. To ya wajaba akan mai da'awa ya kasance mai haƙuri ko mai ihtisabi, yana ne mai neman lada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance yana mai neman lada a bisa wannan haƙuri da yake yi, a bisa wannan ɗawainiya ta da'awa da wannan ƙalubale da yake fuskanta. To malam yake cewa sabru thalathatu aqsamin, nau'ika na haƙuri ya kasu gida uku. Sabrun ala ta'atillahi, haƙuri akan bautan Allah subhanahu wa ta'ala.
Dole sai mutum ya yi haƙuri, ya jajirce. Ka yi haƙuri zuwa wajen masallaci kana jin an kiran sallah. Lokacin Ramadana za ka yi haƙuri, ba za ka ci abinci ba tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Za ka je aikin hajji, haka nan rana da wannan aikace-aikacen aikin hajji dole ka yi haƙuri. Wajen kyautatawa iyaye dole ka yi haƙuri. Wajen fitar da zakka, gashi kana son dukiyarka, dole ka yi haƙuri ka fitar. Wajen taimakon wanda ba shi da shi, wajen ɗaukaka addinin Allah, dole ka yi haƙuri. Wajen karantarwa idan kai malami ne, dole ka yi haƙuri. Dukkanin al'amura na rayuwa, wajen kuma misali gudun abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, dole ka yi haƙuri. Kuma Allah yake cewa as-sabru ala ta'atillah, mutum yayi haƙuri wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu shine as-sabru an maharimillah, mutum yayi haƙuri wajen abin da yake na saɓan Allah ne. Zuciyarka za ta dinga kiranka, kana jin kiran sallah, ba za ka tashi ba. Ka san Allah ya hana, Allah ya yi umarni akan a zo masallaci. A kana cikin nishaɗi, kana cikin wata za ka ji an kiran sallah. Kada ka san me, idan baka zo ka yi sallah ba har lokaci ya riga ya fita, ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ji zuciyarka tana kiranka akan ka je ka sha wani kayan maye, kaga ana yi ko abokananka suna yi. To dole ka tirsasa zuciyarka ta yi haƙuri, wannan saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Za ka ji zuciyarka tana raya maka akan ka je ka nemi matan banza, ka je ka saɓon Allah. Dole ka yi haƙuri, ka tirsasa ta, wannan haramun ne. Ko kuma cin kuɗin ruwa, cin riba, da dai dukkanin nau'ika na saɓon Allah waɗanda muka faɗa da wanda muka faɗa ba mu faɗa ba. To dole ne mutum ya yi haƙuri ya hannu zuciyar shi. A'a, wajen biki ne, zaki biki ne, kada ki zo ki, saboda abin da zamani ya zo da shi, za ga ana haɗa maza da mata, ana ta raye-raye da kaɗe-kaɗe, za a fito da tsiraici. A'a, dole ki yi haƙuri, saboda me? Kin san wannan saɓon Allah subhanahu wataala ne. Ba za ki saɓa wa Allah ba. Zuciyarki za ki ga ƙawaye suna zuwa suna ƙawata miki akan ai ga ai ke ba ƙauya ce, wajen sanya hijabi, wajen suturce jiki. Dole mace ta yi haƙuri. To saboda haka wannan nau'i ne na biyu na haƙuri. Sai nau'i na uku shine sabrun ala aqdarillah allati yajriha imma mimma la kasaba lil ibad fiha fi wa imma mimma yujrihi Allah ala aidi ba'd al ibad min al idha'i wal i'tida. Malam yake cewa nau'i na haƙuri na uku shine haƙuri na daga abin da yake na ƙaddarar Allah. Imanin mutum ba zai cika ba har sai me ya yi imani da ƙaddara. Yana daga cikin rukunan imani menene? Wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutum ya yi imani da ƙaddara, alkhairinsa da kuma kishe shi da kuma sharrin shi. Bi ma'ana mutum ya yi haƙuri na daga abin da zai same shi na jarabawa a rayuwa, na rashin lafiya ne, za ka yi accident ne, a yanke wa mutum ƙafa, mutum ya rasa wani sassa na jikin shi, a ko kuma misali bayan ka samu karaya ta baya, lakaka ta riga ta samu matsala, baka kana kwance a koda yaushe. A'a, na rashin gani ne, a'a, na matarka ta rasu ne, ko ɗanka ya rasu, ko mahaifiyarka ta rasu, a'a, ko kuma na gobara ne, dukiyarka ta ƙone, da nau'ika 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 na jarabawa da bawa zai fuskanta a rayuwa. To shi ma dole ne mutum ya haƙuri ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sawa'un wannan jarabawa ta same ka, kawai Allah subhanahu wataala ya jarabce ka ne domin ya gwada imaninka, a'a, ko kuma wani sabo kai Ka yi saɓo ne, ka saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuma ya jaraba ka domin yana ƙaunarka, ya kankare maka zunubanka domin ka koma zuwa gare shi ka bar wannan saɓon da kake yi. Dukkanin wannan Allah zai iya jarraba wa bawa, sa'un ka kai kana bin Allah sau da ƙafa, a'a ko kuma kana saɓan Allah, dukkanin wannan mutum zai iya mai samun kanshi a cikin jarabawa. Wani kada ya zo ya ce, ai ni na tsaye da sallah, ina bin iyayena, na yi riƙo da addini, amma kuma gashi ina cikin jarabawa, ga wane can yana kaza, yana kaza, yana kaza, amma abin da yake fuskanta na ƙalubale a rayuwa, abin da nake fuskanta baya fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala baya yi mishi haka. Allah fa'alun lima yurid ne. Allah yana aikata abin da ya ga dama, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu. Allah ba a tambayi saboda me ya aikata kaza. To Allah zai iya jarraba bawa, sa'un bawa mai laifi ne, a'a ko kuma ba mai laifi ba ne ba. Sawa'un wani ya zo ya zage ka haka kawai, ko ya ci mutuncinka, ko ya dake ka, ko ya jawo maka wata asara, a'a ko kuma kawai Allah ne zai kawo maka wata jarabawa ta rashin lafiya wanda mutum ba shi da iko a ciki, ba wai yi ba ne na wani ɗan adam. A sawa'un Allah ya jarabce ka ne ta ɓangaren shi, ya sa maka da wata jarabawa, kawai haka gidanka ya kama da gobara, Allah ya kiyaye. A ko kuma wani naka ya rasu, a ko kuma wani rashin lafiya ya same ka, wannan nau'i na jarabawa ne. A ko kuma daga ɓangaren mutane ne, wani ya haka kawai ba abin da kai mishi ya zage ka, wani ya zo ya maka ƙazafi, yana so ya ɓata maka suna, dukkanin wannan jarabawa ce da nau'ika na jarabawa da mutane suke wa junansu. Yawa masu albarka, lalle haƙuri ya da me, ya da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar akan mu kasance masu haƙuri. Haƙuri yana da falala, yana da falala. Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala. Anan Allah yana kira ga waɗanda suka yi imani akan su nemi taimako ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar su kasance masu haƙuri da kuma gabatar da sallah, yin sallah. Sannan Allah yake cewa bashiris sabirina. Allah ce ayi bushara ga masu haƙuri. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana bawa masu haƙuri ladansu, yana ba su ladansu, yana cika musu ladansu ba tare da ƙididdigewa ba, ba tare da lissafi ba. Lallai haƙuri ladan shi yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan mu sani cewa shi haƙuri, ana ko da a ce baka da haƙuri, za ka iya koyan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man yatasabbar yusabbihu Allah wa ma utiya ahadun ata'an khairun min as-sabr. Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda zai yi haƙuri, a'a zaka sawa kanka riga haƙuri, ka koyi haƙuri, ai maka abu ka jajirce idan da kai ba mai haƙuri ba ne ba, ka fara sabawa da kanka haƙuri, to Allah subhanahu wataala zai maka sakayya, ya Allah ya maka sakayya na ya baka ya kasance ka kasance mai haƙuri. Allah ya sa ka samu wannan sifa ɗin ta haƙuri. Bi ma'ana a nan mai ka koya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wata ruwaya kuma cewa man yasbir, wanda kuma zai haƙuri, yusabbiru Allah, Allah subhanahu wataala zai sa ya kasance mai haƙuri. A wannan ruwaya kuma wa man yatasabbar, a zaka tursasa wa kanka yin haƙuri din ne, to Allah subhanahu wataala zai sa ka samu wannan sifa ta haƙuri. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a ba wa ma utiya ahadan ata'an khairun min as-sabr. Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a ba wani mutum ba wata kyauta, wani abu na bayarwa wanda ya fi alkhairi, ya kuma fi alkhairi, ya kuma fi yalwa sama da haƙuri, saboda shi duk ya riga ya tattara dukkanin wani sifofi na alkhairi. To ba za a ba wani abu ba mafi alkhairi fiye da haƙuri, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma shi haƙuri mai haske ne, haƙuri mai haske ne. Ma'aiki yake cewa sabru diya'un, haƙuri haske ne, zai haskaka maka rayuwa. Sannan mu sani cewa a wannan rayuwa dukkanin abin da ka sa a gaba ba za ka samu nasara ba, sawa'un harka ta da'awa ce ko ta karantarwa ko kuma na kasuwanci ko kuma na tarbiyya na yara, iyalanka a gida ne ko a makaranta, dukkanin abin da ka sani mutum ba zai samu nasara ba sai mutum ya yi haƙuri. Idan malami ne, haƙuri tun lokacin da me yana neman ilimi, cikin zafi zai tafi, cikin rana, cikin sanyi, a ƙafa, ba shi da abincin da zai ci, wata rana ma sau ɗaya zai ci, wata rana ma sai ya kwana bai ci ba. Yana ne neman ilimi. To dukkanin wannan me yana buƙatar haƙuri, dole sai ya yi haƙuri. Bayan ya samu ilimin nan, haka zai zo wajen karantarwa, dole sai ya yi haƙuri. Wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi haƙuri. Haka nan kai ma ɗan kasuwa, yayin da kake ta fafutuka kana saurayi, ba ka da jari, za ka je za ka yi dako, mai gidanka zai hantare ka, zai zage ka, za a hana ka albashi, ba irin ƙalubalen da ba za ka fuskanta ba. Amma idan ka yi haƙuri sai ga nan gaba kai ma ka zo ka masu gidan waɗansu. A rayuwa ba ko da yaushe kawai lokaci ɗaya mutum zai samu nasara ba. Hakan dukkanin masu kuɗin da za ka same su, idan ka bibi tarihin rayuwarsu, za ga sun sha ƙalubale, sun fuskanci ƙalubale a rayuwa, ba kawai rana ɗaya suka samu wannan arziki ba. Haka nan malamai ba kawai rana ɗaya suka samu wannan ilimi ba. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna nasra ma'a sabr. Ita haƙiƙa nasara, samun nasara yana tare da me? Da haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi ya zo, ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra'a shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra'a sabara fa kana khairan lah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zaka yi mamaki, to kai mamaki da me? Da al'amarin mumini. Hakan ba zai kasance da kowa ba sai da mumini. Idan wani abu na jin daɗi na farin ciki ya same shi, idan wani abu na farin ciki ya same shi, sai ya gode Allah subhanahu wataala, to wannan zai kasance alkhairi a tare da shi. Hakanan idan wani abu na baƙin ciki na cutarwa ya same shi, sai ka same shi mai haƙuri ne, mai sallama wa al'amarin Allah ne, wani abu mai sai ya kasance alkhairi a tare da shi. Sannan mu sani cewa sakamakon haƙuri shine aljanna. Wata rana wata mata an jarrabce ta da irin farfadiya, ba ta da lafiya, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abbas wanda rawaito hadisin yake cewa idan kana so ka ga wata mace a aljanna, to waccan ce ka kalle ta, waccan mata ce a aljanna. To shi yake ba da labari ke cewa wata rana wannan mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo ƙara, take cewa tana farfadiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mata Allah ya yaye mata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kin so, in kin ga dama ki yi haƙuri, to Allah zai baki aljanna. In kuma kin so sai na roƙi Allah, Allah ya yaye miki. Sai ta ce a'a, zan yi haƙuri. Ta ce me za ta yi haƙuri? Saboda me? A wannan bushara ce da aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ta yi haƙuri Allah zai bata aljanna. Sai ta ce eh, zan yi haƙuri. To sai ta ce, sai take gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta farfaɗe ta same ta, jikinta yana buɗewa. Ta ce ka roƙa min Allah kada jikina ya dinga buɗewa. Sai roƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata. Kun ga a nan mahallin shayi shine haƙuri, yin haƙuri yana kaiwa zuwa ga aljanna. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yake faɗa wanda Wanda aka jarabce shi da idanuwan shi guda biyu, bi ma'ana ya makance baya gani, yana mai fama da lura idanu, kuma yayi haƙuri, to Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi aljanna. Allah zai mai mishi gurbin su da mai da aljanna. Kun ga mai haƙuri yana kaiwa zuwa ga aljanna. Sannan mu sani cewa me ake nufi da haƙuri, a wannan lokaci ake so mutum ya yi haƙuri? Shine idan wata musiba ta same ka a lokacin to ta sata, to sai ka sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala ka yi haƙuri. A kada ya kasance a farko ba za ka yi haƙuri ba, za ka yi ta zage-zage, za ka yi ta tsinewa, kana ta faɗin maganganu, sai bayan ka riga ka ga babu wata mafita sai dole ka yi haƙuri, sannan ka zo ka ce na yi haƙuri. To a nan baka da lada, baka da lada. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabru inda as-sadmatul ula. Haƙuri yayin da aka jarabce ka, yayin da wannan abin ya same ka, a nan lokacin ne idan kai haƙuri to Allah zai baka lada. To saboda haka yayin uwa masu albarka, mu kasance masu haƙuri a cikin rayuwarmu domin mu samu wannan lada kamar yadda muka karanta a cikin wannan karatu namu mai albarka. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu daga cikin abin da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwar mu albarka. Dukkanin wata damuwa da muke fama da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana ita. Dukkanin wanda a cikin mu yake fama da wata lalura, ya Ubangiji Allah ka yaye mishi ita. Dukkanin wanda yake da wata buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abin da yake nema, ya sanya masa albarka a ciki. Dukkanin wanda yake neman tsari da wani abu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mishi, ya kuma tsare shi daga wannan abin da yake tsoro. Ya Allah, muna roƙon ka marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, Allah ya gafarta magabatan mu, Allah ka yi musu rahma. Idan ta mu tazo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya mana zuri'a mu akan hanya madaidaiciya. Allah ka kare su daga sharrin zamani, Allah ka kare su daga sharrin zamani. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Dukkanin waɗannan fitintunu da muke fama da su na rashin tsaro, na karyewa tattalin arziki, na talauci da fatara, ya Ubangiji Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana su, Allah ka amintar da mu a cikin duk inda muke. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.